Don samun sabbin bidiyon mu, danna subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.
A kafta, na ce a kafta.
Mai sauraro, kana sauraron littafin Tafiyar Ceto kashi na 10, wadda ni Bashir Abdulaziz Bulangu na rubuta kuma nake kawo muku shi. Idan mai sauraro bai manta ba, a kashi na baya mun tsaya inda Tsoho Marisu ya ce da Razik, ya kai wannan ɗan sarki mai daraja, ina dalilin zuwanka wannan waje a irin wannan lokaci haka? Ko da jin wannan tambaya daga bakin Tsoho Marisu, sai kawai Razik ya yi murmushi ba tare da ya ce uffan ba. Kawai sai ya tura ƙofar gidan tarihin ta buɗe, sannan ya kama hannun Tsoho Marisu suka shige zuwa ciki. Suna gama shigewa zuwa ciki, sai Tsoho Marisu ya wuce gaba ya janyo wasu kujeru guda biyu ya ajiye su suna fuskantar juna, sannan ya tsaya yana jiran Razik, a yayin da shi kuma bayan gama shigowarsu cikin gidan tarihin ya tsaya yana rufe ƙofar gidan tarihin. Ko da ya gama rufe ƙofar, sai ya juyo ya taho zuwa ga inda Tsoho Marisu yake a tsaye gaban waɗannan kujeru da ya janyo. Tun kafin Razik ya ƙaraso, Tsoho Marisu ya yi masa alama da ya ƙaraso ya zauna bisa ɗaya daga cikin kujerun. Ba tare da ɓata lokaci ba, yana ƙarasowa ya ja ɗaya daga cikin kujerun ya zauna, sannan yi wa Tsoho Marisu alama da shi ma ya zauna cikin girmamawa. Bayan da ya zauna, sai Razik ya dube shi ya gyara murya haɗe da murmushi ciki-ciki, sannan ya fara magana da cewa, ya kai wannan dattijo mai daraja, yanzu shine daidai lokacin da zan baka amsa dangane da tambayar da kai mini a waje kafin mu shigo nan. Da farko dai na san ka san matsayina dangane da tsarin da nake da shi, tare da irin yadda na ba wa al'amarin masana a ƙasar nan sama da bokaye muhimmanci, kuma haka abin yake a ɓangaren mahaifina ma, duk da baya nuna a zahiri, amma ni na san haka, kai ma ka sani. Saboda haka makasudin zuwa na gare ka ba komai ba ne face zuwa domin na ba da gudunmawa ta cikin aiwatar da wannan bincike wanda za a gabatar da ni ma kaina ya shafe ni, tunda na riga da na rasa mahaifiyata. Ko dai zo daidai na zancensa, sai idonsa ya ciko da ƙwalla, muryarsa ta fara rawa, sannan ya ci gaba da cewa, don haka yanzu duk gidan sarauta ma babu wanda ke da masaniyar na silalo jiki na zo wannan waje, domin ban faɗa wa kowa ba gudun kada a yi tsegumin cewa na taya ka aiki. Ko da Tsohon Marisu ya ji haka daga bakin Razik, sai gaba ɗaya tausayinsa ya kama shi, shi ma bai san sa'ad da hawaye ya subuto masa ba. Sannan ya ɗaga kai ya dubi Razik ya ce da shi, hakika na yi matuƙar farin ciki da wannan zuwa naka, kuma ina mai baƙin ciki abin da ya same ka dangane da wannan babban rashi naka. Sannan ina mai tabbatar maka da cewa ba za mu bar wannan waje ba face mun yi nasarar gano maganin wannan matsala da kuma ta inda ta fito. Don haka yanzu kamata ya yi mu tashi mu fara aiwatar da wannan bincike namu tun daga yanzu. Wanda Tsohon Marisu ya zo na zancensa, sai ya miƙe tsaye ya fara tafiya ba tare da ɓata lokaci ba, shi ma Razik ya miƙe tsayen ya bi shi a baya. Tsohon Marisu kai tsaye ya zurfafi inda aka yi ginin wata katanga da ta raba wajen da suke zaune da babban ɓangaren ma'ajiyar littattafan gidan. Tarihin katangar jikinta sumul yake, kuma an yi ta ne da zallar dutsen wuta. Kai tsaye Tsoho Marisu ya ƙarasa daidai inda tsakiyar katangar yake. Da zuwansa wajen, sai ya hau kan wani dutse da aka yi masa matattakala wanda za ta kai mutum zuwa inda aka cake wani sassaƙaƙƙen dutse mai tsayi da tsini da aka nutsa shi cikin wata ƙofa ta wani shimfiɗaɗɗen dutse wanda ya malalo daga jikin wannan katanga. Sannan daga samansa yana da faɗi kuma mulmulalle ne domin riƙewa, kuma yana da siffar makulli. Da zuwansu daidai inda wannan dutse mai matattakala yake, sai Tsoho Marisu ya wuce kai tsaye inda wannan makullin dutse yake, ya juya shi zuwa hannun dama. Ai ko da faruwa haka, take bangon katangar ya fara tsagewa yana buɗewa har sai da wata ƙofa ta samu a tsakiyar wannan katanga. Wajen ya yi wayan tamkar dama can da wannan ƙofa.
Ko da gama buɗewar wannan ƙofa, sai wasu manya-manyan kantoci ƙirar mutanen farko da aka yi su da wasu irin gumaguman falankai, wanda kowanne guda ya fi kama da a kira shi da bishiya domin girmansu. Reras haka kantocin suke sahu-sahu, sannan a jikin wannan kantoci an ɗaure wasu zungura-zunguran tsani masu matuƙar tsayin gaske. Haka kuma kowace kanta a kanta ɗauke take da wasu irin maka-makan littattafai wanda aka yi su da zallar fatar dabbobi kala-kala, wanda aka jeme suka yi haske sosai. Sannan littafi mafi ƙanƙanta a cikin waɗannan littattafai shine wanda mutum zai iya kwanciya a kansa ya yi barci tamkar ya samu gado. Su dai waɗannan fatoci da aka yi littattafan da su, su ne suke a matsayin takardun littattafan, domin kuwa an jeme su ne sosai ta yadda sai ka matuƙar ƙura musu ido sannan za ka iya fahimtar asalinsu. Wani abin mamaki dangane da waɗannan littattafai shine an jere su ne bisa tsari da kuma kalar da kowanne ke da ita, domin kuwa duk littattafan da suke da kala ɗaya a waje guda aka jere su, ƙarami a kan babba, wato dai bi da bi har zuwa saman rufin ɗakin. Haka zalika baƙaƙe, farare, koraye da ma duk wata kala da wani littafi ke da ita a wajen an yi amfani da ita wajen rarrabe littattafan rukuni-rukuni, duk dai a cikin wannan waje wanda girmansa ya kai filin tseren dawakai. Tsohon Marisu ya shige gaba zuwa cikin wannan ma'ajiyar littattafai. Razik yana biye da shi. Suna shiga suka tarar da wajen gaba ɗaya ya fara duhu saboda ƙura haɗe da yana mai yawan gaske da ta bi ta lulluɓe littattafan wajen gaba ɗaya. Ba ka iya gane komai a wajen face kaɗan-kaɗan daga kalar wasu daga cikin littattafan ke ɗauke da ita. Ko da suka gama shigewa, sai tsohon Marisu ya sanya hannunsa ya janyo wani zungureren abin share yana da aka yi shi da isgar doki baƙi, ya ɗaga ya fara yaɗewa yanar, yana samar da hanya, yana ƙara kutsawa ciki har ya kai zuwa tsakiyar ma'ajiyar littattafan. Sannan ya tsaya ya juyo ya dubi Razik, ya gyara murya ya ce da shi, "Ranka ya daɗe, wannan ita ce babbar ma'ajiyar littattafan tarihi wanda babu kamarta a duk faɗin wannan nashiya. Don haka duk bayanin da ba a samu ba nan, to sai dai a shiga duniya domin neman sa. Sannan duk wata kantar littattafai da ka gani a nan zaman kanta take yi, ma'ana dai duk littattafan da ke da kantar ke ɗauke da su suna magana ne akan ɓangare guda ne kawai. Don haka kafin mu fara bincike, dole mu yi nazari akan kowane irin littattafai ya kamata mu nemo don samun abin da muke nema cikin sauƙi kuma da wuri. Domin kuwa matuƙar muka ce sai mun binciki kowane littafi, to kuwa sai mun yi kwana 1000 muna fama ba mu duba rabin littattafan da suke wannan waje ba, ko da kuwa buɗewa da rufewa za mu riƙa yi." Ko da tsohon Marisu ya zo daidai nan a zancensa, sai ya maido da kallonsa zuwa inda Razik ke tsaye don jin abin da zai ce, amma sai ga gaba ɗaya ya gama shagala yana ta kalle-kalle, yana mamakin girman wajen da kuma yawan littattafan da aka tara a cikin ma'ajiyar littattafan. Banda tambayar kansa a cikin zuciya babu abin da yake yi, yana mai cewa, "Yaushe aka tara irin waɗannan littattafai kuma ta yaya?" Yana cikin haka sai kuma ya ƙara tambayar kansa da cewa, ta ma yaya za a sami bayanin da muke nema cikin kwana ɗaya, wanda ƙarami ma kawai a cikin waɗannan littattafai girmansa da faɗinsa ya kai mutum ya kwanta ya barci tamkar a gado? Ko da ya zo daidai na zancensa, sai ya juya da nufin ya yi wa tsohon Marisu tambaya, amma sai kawai ya ga ya yi ido huɗu da shi yana kallonsa yana wani irin murmushi wanda ya fi kama a kira shi da yaƙe, domin kuwa ya daɗe a nan yana kallonsa amma bai sani ba, yana ta saƙe-saƙen zuci. Tsohon Marisu ya sunkuyar da kansa ƙasa kaɗan, ya buɗi baki ya ce da Razik, "Na san cewa tambayoyi za su yi ta yawo a ranka dangane da wannan waje, amma ka gafarce ni, yanzu ba mu da isasshen lokacin magana, amma na yi maka alkawari zan baka labarin wannan waje Matuƙar muka kammala aikin da ke gabanmu, amma zan so na ji daga gare ka na ji cewar kai ne ka karyar da barcin da ya kama mu. Ko da Razik ya ji haka sai ya gyaɗa kansa alamar haka ne. Sannan tsohon Marisu ya ci gaba da cewa, zan so na ji bayanin yadda wannan abu ya kasance, domin hakan shine kawai zai bamu damar gane cewa sihiri aka yi amfani da shi ko kuma wani abu daban, domin a bisa ƙa'idar duba littafi a nan dole mutum ya san yadda abin ya faru sannan ya amfani da shi ya zaɓi ɓangaren da yake hasashen zai iya samun bayanai. Ko da Razik ya ji haka take ya buɗi baki ya yi bayanin komai akan abin da ya sani tun daga lokacin da ya tarar da dakarun sun yi barci a dajin Baitul Maut da kuma lokacin da suka shigo cikin birnin Farisa da ma yadda ya yi ya kuɓutar da su, duka ya zayyane wa tsohon Marisu ba tare da ya rage komai ba. Ko da tsohon Marisu ya ji haka sai ya shiru yana tunani na tsawon daƙiƙa 10, sannan ya ɗago kai ya dubi Razik ya ce da shi, to amma kai a naka tunanin tsafi aka yi mana ko kuwa dai wani abu ne na daban? Kash, mai sauraro, ma haɗa littafi na gaba don jin yadda Razik zai amsa wannan tambaya. Daga naku Bashir Abdulaziz Bulangu a har kullum, na gode.
Subscribe sannan ka danna alamar ƙararrawa.